Rahmatullahi ta'ala barkatu jama'a kanu sauraron mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake mu a daidai lokacin da za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Yau muna daren Alhamis 18 da watan Juin shekara ta 2026. Lokaci ne wanda za mu karanto muku da labaran. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa Fatu Bubakar Ada. Mu fara da ce muku dai misalin ƙarfe 6 na sahe ne dai wa'yansu 'yan bindiga daɗi suka tashi kaiwar hari a filin sabkan jiragen sama na Diori Hamani na nan babban birnin Yamai. Ba su san da cewa dai magabatan ƙasar ta Niger da masu sojojinsu idanunsu suna buɗe, tunda waɗannan 'yan bindigar daɗi ko kuma karnan farauta ne na ƙasar ta Faransa. Daga ofishin minista mai kulawa da harkokin tsaron ƙasar ta Niger dai an fito sanarwa game da harin da aka tashi kaiwa. Ga dai fassarar sanarwa daga Alhashi Abubakar Bizu.
Sanarwa daga ofishin ministan tsaron ƙasa. Ofishin yake sanar da al'ummar Nijar da ma duniya baki ɗaya cewa a ranar yau ɗin nan Alhamis da safe 18 ga wannan wata na Yuni da muke ciki na shekara ta 2026, a wajejen ƙarfe 6 na sahe, waɗansu 'yan bindiga daɗi sojojin haya na ƙasar Faransa da Emmanuel Macron ya turo domin kawo ta da zamani tsaye da hargitsi a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, sun yi ƙoƙarin kutsawa a cikin waɗansu motoci na taksi da kuma faba-faba domin kan hari a hilin jirgi na nan babban birnin Yamai na Diori Hamani. Kasancewar jami'an tsaron ƙasar mu Nijar tsaye suke ba dare ba rana ba su kwana, suna sa ido akan duk abin da zai ji ya zo domin tabbatar da cikakken tsaro da kuma zaman lafiyar ƙasa. To nan take suka ɗauki matakai domin daƙile wannan hari ga baki ɗayansa, inda suka hana waɗannan 'yan ta'adda kutsawa a cikin hilin jirgin. A sakamakon wannan kwashi ba daɗin da aka yi a tsakankanin su, daga ɓangaren mutanenmu an samu mutum 13 waɗanda suka rasa rayukansu. Daga cikinsu guda 11 jami'an tsaro ne, guda biyu kuma horar hula ne. Sannan an samu waɗanda suka ji raunuka su guda huɗu. Daga ɓangaren 'yan ta'adda kuma an kashe 'yan ta'adda 'yan bindiga daɗi guda 22, an kuma kama mutane da dama waɗanda da haɗin bakinsu ne aka kai wannan hari. Sannan an kama makamai na yaƙi na su waɗannan 'yan ta'addan da dama. Daga cikinsu akwai babban bindigan nan mai suna M80 guda uku, akwai bindiga RPG set guda biyu, akwai AK set guda 11 da kuma garnati guda 80 da kartusai kala-kala, sannan kuma da sharjar wanda aka tsatsaga ma kartusai na AK set su kuma guda 44. Sannan an kama jerin jigidar kartusai guda uku na babban bindigan nan ta M80. Sannan an kama waɗansu kartusai da dama su ma kala-kala da waɗansu sharjar guda 13 da portatif guda bakwai da kuma wayoyi waɗanda suke sadarwa da su domin kan hare-hare su kuma guda 11 da sauran kayayyaki dai barkatai waɗanda suka zo da su. An kama mota guda biyu na taksi da kuma faba guda waɗanda da su ne aka yi wannan aika-aikan. Kasancewar jami'an tsaron ƙasar namu sun samu sun daƙile wannan harin da aka so a kai, bugu da ƙari sun ci gaba da sintiri domin zaƙulo dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan hari. Ana ci gaba da bincike domin kama duk wanda hannunsa, wato duk wanda aka haɗa baki da shi ko kuma ya ba da shawara ko ya sa kuɗi ko wata fasaha. To duk wanda ya san yana ciki a ƙarƙashin wannan binciken, idan Allah ya so ya yarda, za a zaƙulo shi kuma a kama shi. Wannan dai yana ƙara tabbatar ma duniya cewa filin jirgi na Diori Hamani yana cikin cikakken tsaro na jami'an tsaron ƙasarmu da kuma wato ƙasarmu ma kaskar baki ɗaya. Akan haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, jagoran rundunonin jami'an tsaro na ƙasa, da shi da ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, suke kan gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga ilahirin iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Sannan suna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya koro sauƙi ga dukkanin waɗanda suka ji rauni. Bugu da ƙari suna kai gaisuwa da jinjina ga jami'an tsaron ƙasar mu Nijar waɗanda suka nuna jajircewa da bajinta da ƙwazo da ƙoƙari wajen wato daƙile dukkanin wani tashina-tashina da kuma wasu ɗin hare-hare na ta'addanci da ke son kawo ta da zamana tsaye cikin ƙasar mu. Da haka suka ce suna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa gwiwarsu, ya ƙara ba su nasara akan nasara a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
A ƙarshe, ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa ya ce yana kan gaisuwa ta musamman da kuma godiya zuwa ga al'ummar Nijar waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a kowane lokaci sukan ba da goyon bayan su ga jami'an tsaron ƙasa domin a san abin da yake je ya zo ta hanyar ba da labarai da sauran gudunmuwa, saboda a tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali ko ina a duk faɗin ƙasar nan kakab baki ɗaya, ta hanyar kama dukkanin waɗanda ake haɗa baki da su a cuta ma ƙasar nan tamu, da kuma zaƙulo duk inda wani ɗan ta'adda yake ko ɓata gari, saboda a daƙile shi domin zaman lafiyar ƙasar nan tamu ta Nijar baki ɗaya.
Shugaban gidauniyar nan ta haɗin kan 'yan ƙasa, Madan Musa Sharmakwai Raki, ta kai ziyarar aiki a ma'aikatan nan ta ANSI, inda ta fayyace musu muhimmancin wannan gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP game da ayyukan da suke gudanar da shi da kuma tallafin da al'ummar ƙasar Nijar suke kaiwa. Ga dai ƙarin haske tare da ɗaya da cikin ma'aikatan na ANSI game da ziyarar da shugaban gidauniyar haɗin kai 'yan ƙasa ta FSSP ta kai musu.
Jawabin da ta yi muna ya gamshe mu ƙwarai. Suke har take zawa nan muna jin batutuwa iri-iri bisa réseaux sociaux, sun yi kaza da kuɗi, sun yi kaza. Mai yau Allah ya sa ta zo ta ba mu cikakken bayani, ya gamshe mu kuma bisa kan yadda suke gudanar da aikin su don wajen kashe kuɗin nan da mutane ke gabada na gudunmuwa don ceton ƙasar ga. Don muna ba ta ƙarfin gwiwa don ta ci gaba don da jan hankalin mutane don su gane menene manuwa. Kuma ina kira ga mutane su yi matuƙar ƙoƙarinsu don su yadda da abun da Madame la Présidente take gayi cikin wanga kokuwa na ceto ƙasanmu don samun incin kai na Nijar gaba ɗaya.
Zaman lafiya ya zaman ɗan sarki. A dalilin haka ƙungiyar nan ta matasa take ci gaba da kaiwa rangadi wurare daban-daban domin wayar da kai da al'umma akan sanin muhimmancin zaman lafiya da kuma son ƙasa da kuma kishin ƙasar. Wannan karin kuma sun kai ziyara ne a ɓangaren Bitil Kodi da kuma Kare Goro. Ga dai ƙarin haske a cikin wannan rahoto. Ƙungiyar da ake kira da ita Sauvegarde de la Patrie, kamar yadda suka saba, suna ci gaba da kaiwa rangadi wurare daban-daban, wuraren shan shayi, wuraren hira, majalisu na matasa, shiga gidaje, wuraren sayar da kayayyaki, kasuwanni da sauransu, domin wayar da kai da al'umma akan sanin muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙarƙashin jagoranci Muhammad Al-Nasera. Wannan karin kuma sun je ne a ɓangaren Karai Goru da kuma Bitil Kodi, wanda yake a cikin ƙaramar hukumar na Bitil Kodi, don wayar da kai da al'umma sanin muhimmancin zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma ba da gudunmuwa da ƙasa wanda za su yi don tabbatar da tsaro ingantacce da al'umma a cikin tsarin nan nasu da ake kira da shi tarbiyyar matasa. Duk inda wannan gungun matasan suka je, suna tsayawa don wayar da kai da al'umma, kama ɓangaren dattijawa, ɓangaren mata, ɓangaren masu sayar da kayayyaki a cikin kasuwanni, don gudunmuwar da kowane ɗan ƙasa ya kamata a kawo domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a cikin ƙasarsa. Wannan dai ƙungiyar ta ɗarma ɗamara na za ta kai rangadi a wurare daban-daban don tabbatar da tarbiyyar matasan ƙasar ta Nijar. Albarkace rana da aka keɓe domin yaran duniya, ƙungiyar nan ta Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi sani da UNICEF ta bayar da tallafi na kayayyakin aiki da kafafen yada labarai. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Abdurrahman Sidi.
Domin inganta kula da kariyar yara ƙanana, musamman ma na ƙasashen Afirka, kan shirye-shirye da ma bayar da labarai ingantattu da za su taimaka ainihin wajen kula da yara da zumuwar taimaka musu wajen samar da walwala da annashuwa cikin rayuwarsu. Asusun da ke kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya yi amfani da ranar da aka keɓe zuwa ga yara na ƙasashen Afirka da ake ware musu a kowace shekara na ranar 16 ga watan Yunin da zumuwar ba su damar bayyana farin cikinsu zuwa ga dukkanin al'umma. Asusun na UNICEF ya yi amfani da wannan dama domin bayar da wannan gudunmuwa zuwa ga kafafen yada labarai na gwamnati da ma masu zaman kansu, kayayyakin da za su taimaka musu domin gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata, kama daga abin da ya shahi kamera, Mikro, kamera ta ɗaukar hoto da sauran kayayyaki na zamani, wanda a kiyasi kuɗaɗen da aka sai waɗannan kayayyakin za su haura wa miliyon 113 na sefa da UNICEF ta sai su domin rarraba ma kafafen da take gudanar da aiki kafaɗa da kafaɗa da su. Yayin da take mika waɗannan kayayyaki a hukumance, Jane Buma Wande, wakiliyar asusun da ke kula da yaran na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF reshen ƙasar Nijar, ta bayyana cewa albarkacin hulɗa da ke tsakanin UNICEF da ma waɗannan kafafen yaɗa labarai, wannan karan sun zo ne domin jaddada alkawarin da ke tsakanin su na bayar da waɗannan kayayyakin da za su taimaka musu ainihin kan gudanar da shirye-shirye, musamman ma inda ta bayyana cewa don tabbatar da hakan suka gudanar da
Montrer ce que les chiffres seuls ne peuvent pas toujours traduire. Vous avez montré des visages, vous avez fait entendre des voix, vous avez fait entendre les attentes et les espoirs des communautés de celles des enfants. C'est cet engagement que nous voulons célébrer et reconnaître aujourd'hui. Les équipements que nous remettons sont des moyens supplémentaires pour mieux voir, pour mieux entendre, pour mieux raconter et mieux faire connaître les réalités des filles et des garçons du Niger.
En réceptionnant ce matériel, le ministre de la Communication et des Nouvelles Technologies de l'Information a magnifié ce geste ô combien important.
ziyarce-ziyarce a wurare daban-daban, kama daga abin da ya shahi a Balak, Mayahi, Dogo-Dogo da Ingal da sauran wurare. Ta tabbatar da cewa 'yan jaridan sun gudanar da aiki na gari na wayar da kan matasa kan abin da ya shahi kariyarsu da ma faranta musu rai.
Qui s'inscrit dans le cadre du programme de coopération Niger-UNICEF, marque une étape majeure dans notre volonté commune de renforcer les capacités opérationnelles de nos organes de presse.
Wannan na daga cikin abin da ya tunzura su, wanda ma na daga cikin abin da ya tunzura su na saka musu da wannan aiki na alkhairi na ba su waɗannan kayayyakin da zai taimaka musu wajen gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata kuma a cikin aiki na zamani.
À travers cet appui, nous dotons la RTN et les médias partenaires d'outils modernes de production et de diffusion. La communication et l'information sont des leviers essentiels de développement au Niger.
Shi ma daga nashi waje, ministan sadarwa Aji Ali Salatu ya gode matuƙa zuwa ga wannan asusun da ke kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF
Et des nouvelles technologies de l'information a magnifié ce geste ô combien important.
Ce don, qui s'inscrit dans le cadre du programme de coopération Niger-UNICEF, marque une étape majeure dans notre volonté commune de renforcer les capacités opérationnelles de nos organes de presse.
akan wannan ƙoƙari da suka yi na taimaka ma kafafen yada labarai, musamman ma RTN. Aji Ali Salatu, ministan sadarwa, da sunan shi da sunan gwamnatin wannan ƙasa ya jaddada godiyarsa zuwa ga UNICEF, wanda ya bayyana cewa waɗannan kafafen yada labarai, musamman ma RTN, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen gudanar da shirye-shirye, kama daga abin da ya shafi tarbiyya da bayar da labarai da za su taimaka zuwa ga kariyar yara ƙanana.
À travers cet appui, nous dotons la RTN et les médias partenaires d'outils modernes de production et de diffusion. La communication et l'information sont des leviers essentiels du développement au Niger. La promotion des droits de l'enfant, de l'éducation, de la santé et de la protection sociale nécessite des canaux de diffusion performants, capables de toucher les populations les plus reculées comme celles des centres urbains.
Wannan kayan aiki za su inganta gudanar da aikin 'yan jarida na yadda za su gudanar da aikin su ba tare da kowace irin matsala ba. Ya jaddada godiyarsa tare da kira zuwa ga waɗanda suka ribanci waɗannan kayayyakin da su gudanar da su cikin yadda ya kamata, su kula da su, su ba su kulawa kuma su inganta aikin su kamar yadda aka buƙata zuwa a gare su.
Les équipements audiovisuels et informatiques que nous réceptionnons aujourd'hui permettront à nos médias de transformer qualitativement leur production. Nous offrirons à nos journalistes.
Daga nashi waje, daraktan gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN, Alhaji Abdullahi Kulbali, shi ma a jawabinsa na isar da godiya da sunan kafatanin ma'aikata na RTN da sunan shi, ya soma ne da isar da godiya zuwa ga ofishin ministan sadarwa da yake tsaye tsayin daka wajen inganta harkar sadarwa ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma RTN, wanda ya ce ba shakka ta hanyar ofishin ministan sadarwa yana jaddada godiyarsa zuwa ga wannan asusun da ke kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF akan wannan ƙoƙari da taimakon da ya ba su da zai ba su damar jaddada aikin su cikin yadda ya kamata.
Remercier notre ministère de tutelle et en particulier Monsieur le ministre en charge de la communication pour l'accompagnement et le plaidoyer permanent mené en faveur des médias d'une manière générale et en faveur de l'ORTN notamment. Je voudrais aussi remercier la représentante de l'UNICEF pour la qualité du partenariat qui nous lie. Je voudrais surtout lui réaffirmer notre disponibilité à continuer à mener ce partenariat dans l'intérêt bien compris des deux parties en faveur de la cause de l'enfant dans le respect de notre culture, de nos traditions et de notre dignité.
Kuma ba shakka ya ce a shirye suke wajen jaddada wannan yarjejeniyar aiki tsakanin UNICEF da ma RTN domin ganin cewa kowanne ya muri juna, kama daga yadda za su faranta ran al'umma, musamman ma yara, wajen wayar musu da kai, ba su labarai wanda hankalinsu ke ɗauka, tare da gudanar musu da shirye-shirye wanda zai faranta ma yaran rai, musamman ma yara na wannan ƙasa da ma yara na Afirka.
Je voudrais souligner que ce don dont je ne doute pas qu'il n'est pas le premier ni
Inda shi ma daga nashi waje, Abdulrahman Yunus Isa, wanda yake a matsayin wakili na kafafe masu zaman kansu da suka ribanci wannan gudunmuwar, da sunan ma'aikatarsa da ilahirin kafafen yada labarai da za su ribanci wannan taimakon, ya isar da sahihiyar godiya.
Pour tous les médias privés de recevoir ces dons. Donc vraiment, nous sommes satisfaits, nous sommes contents. Nous espérons que ce partenariat va aller en se renforçant.
Mu dai tunatar muku da cewa kimanin miliyon 113 ne UNICEF ta sa domin sayan waɗannan kayayyakin don rarraba su zuwa ga kafafen da take aiki da su, wanda kuma ba shakka kayayyakin za su taimaka musu wajen gudanar da aikin su, musamman ma a cikin yanayi na zamani.
Merci au ministère de la Communication. Merci aussi à l'UNICEF, Madame la représentante résidente. Merci de nous aider à faire notre travail. J'allais dire notre véritable travail, celui d'être aux côtés de ces enfants, celui de faire entendre les voix de ceux qui ont
Wannan gudunmuwar ta zo ne albarkacin ranar da aka ware zuwa ga yara ƙanana na ƙasashen Afirka, wato ranar 16, biyo bayan cin zarafin da aka yi ma yara ƙanana a birnin Soweto na ƙasar Afirka ta Kudu, wanda a kowace rana mai kamar ta ranar 16 ga watan Yuni akan shirya bukukuwa a cikin ƙasashen Afirka da zumuwar tara yara ƙanana don bayyana alfanunsu da faranta musu da rai gaban al'umma, wanda ta hakan ne ake fatan yara su samu walwala da annashuwa kamar kowane yara na cikin ƙasashen duniya.
Tun ɗaukar mulkin shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani zuwa yanzu, ƙasar Nijar ana ƙoƙari na tabbatar da tsaro, zaman lafiya da kwanciyar hankali. A dalilin haka jami'an tsaron ƙasar Nijar suna ƙoƙarin su dare da rana domin tabbatar da tsaro da kuma lafiyar al'ummar ƙasar Nijar. Game da ayyukan da waɗannan jami'an tsaron suke yi na saka tsaro, tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasa. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Hajiya Zulha Gambo.
Daga ranar 7 zuwa ranar 12 na watan Yuni nan da muke ciki na shekara ta 2026, dangance da samaman da jami'an tsaro suka yi Mai sunan Buwal da Hillanci, kakkaɓe da Hausa, Nettoyage da Turanci, ya gudana ne a ƙarƙashin haɗin gwiwar jami'an tsaro da ke aiki a yankunan bayan ruwa da ke yammacin gulbin Isa da kuma jami'an tsaro na Operation Damisa da ke ɓangaren gabacin Isa. A ɓangaren gabacin Isa, an gudanar da wannan samame a yankunan Kirtashi, Darai Bangu da Karai Kwabto da Birgambu, inda suka yada zango. A daidai wannan lokaci, a ɓangaren yammacin Isa, jami'an tsaro sun ci gaba da samame a yankunan Tammu, Alambare har zuwa Tafowa. Wannan sintiri an yi shi ne domin ƙarfafa matakan tsaro a yankunan gefen gulbin Isa, inda 'yan ta'adda da 'yan bindiga daɗi ke yawan kutsawa. Sakamakon da aka cimma shi ke ƙara tabbatar da cewa an ci nasara sosai. Ganin irin yadda jami'an tsaron ƙasarmu suka jajirce da kuma irin kayan aikin da suke da. Sai 'yan ta'adda suka gigice suka nemi tserewa, amma hakan bata samu ba, inda aka cafke su ga baki ɗaya. Bayan haka jami'an tsaron sun bece nakiyoyi da dama da 'yan ta'adda suka haƙa a yankin. A yankin Karai Kwabto da kuma Dare Bangu, jami'an tsaro sun kama tarin kayan yaƙi guda biyu na 'yan ta'adda. Bayan haka jami'an tsaronmu sun cafke 'yan bindiga daɗi guda uku a yammacin kogin Isa a sakamakon samaman da Operation Niyya ta yi a ranar farko na watan Yuli na shekara ta 2026 a yankin garin Tege. An cafke ɗan bindiga daɗi guda ɗaya. Bugu da ƙari, jami'an tsaron sun gano wata maɓuyar makamai na 'yan ta'adda wanda daga ciki akwai batirori na moto da sola mai aiki da zafin rana mai yawa da sauran kayan haɗa nakiyoyi. Duk dai a ranar 1 ga watan Yuli, a sakamakon sintirin da jami'an tsaro suka yi a yankin Tammu, jami'an tsaron sun tafke wani ɗan bindiga daɗi bayan sun amshe rediyon leƙen asirin samfurin Motorola da kuma kayayyaki da dama na ta'addanci. A wani fannin kuma, da sanyin sahiyar Laraba 3 ga watan Yuli na shekara ta 2026, jami'an tsaron suka cafke wasu 'yan bindiga daɗi guda huɗu a sakamakon farautar da suka yi a yankin Arbuji. A wannan binciken, jami'an tsaron sun kama kartusai da dama da rediyoyin leƙen asiri ƙirar Motorola guda biyu da tenin soja. Sannan suka tarwatsa wata maɓoyar 'yan ta'adda da ke a wani ƙauye cikin yankin. A ranar Alhamis 4 ga watan Yuni, dangance da Operation Damisa da ke cikin jihar Dosso, bayan jami'an tsaronmu sun samu ingantaccen labari akan kutsowar wasu 'yan bindiga daɗi a yankin Sabula. Kai tsaye aka tura wata bataliya ta kara da su, inda aka cafke guda biyar daga cikinsu. A yankin jihar Tawa, Operation Shara ta yi wani sintiri a ranar Litinin 1 ga watan Yuli a wajajen ƙarfe 12 na rana a kusa da ƙauyen Ambagura, inda jami'an tsaro suka cafke 'yan bindiga daɗi guda huɗu. Bayan haka a ranar Litinin 6 ga watan Yuni na shekara ta 2026, a kudancin sansanin Operation Shara, wata bataliyar jami'an tsaro da ke kore da 'yan bindiga daɗi da suke neman arcewa zuwa Najeriya ta samu sa'ar cafke kayan yaƙi da dama da kuma moto guda huɗu da aka ƙona nan take. Sannan an samu wasu kayayyaki da dama da 'yan ta'adda suka bari yayin da suke neman tserewa. Bugu da ƙari, a cikin wani tsari na fatattakar 'yan ta'adda da ake kira Mana'a aji na biyu, jami'an tsaro sun gudanar da ayyukan kyautata hulɗa tsakaninsu da farar hula. Dangance da haka, mutanen garin Akayes da na Shinshinana da kuma na Infuseni sun samu awo na duba lahiyarsu tare da ba su magani kyauta. Dangance da Operation na Lewa Dole a ranar Asabar da dare 13 ga watan Yuni zuwa ranar Lahadi 14 ga wannan watan na Yuni da muke ciki, a sakamakon sintirin da suka yi, jami'an tsaro sun rusa wani gungu na masu sarandin makamai na 'yan ta'adda Boko Haram a kusa da Ungurti. Ayyukan da suka yi sun tafke bindiga aka karan sati guda biyu da kartusai 905. Ya ku 'yan ƙasa, ku sani a cikin mako 2 na farkon watan Yuli na shekara ta 2026, ƙura ta lafa sosai dangance da sha'anin tsaro a cikin ƙasarmu. Jami'an tsaron ƙasarmu suna tsaye tsayin daka domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina a duk faɗin ƙasa. Jami'an tsaro sun ci gaba da matsa lamba kan 'yan ta'adda inda suka tafke da dama, ƙwace makamai da yawa da ababen hawa da yawa da bududuwan mai da na abinci da 'yan ta'adda suka yi tanadi. Daɗin daɗawa kuma, jami'an tsaron sun gano nakiyoyi fiye da 10 da 'yan ta'adda suka ɗana, amma jami'an tsaron sun baice nan take.
Akan haka jami'an tsaron na godiya da jinjina game da goyon bayan da al'umma ke basu yau da gobe, kuma suna kira gare su da kar su gaza a ci gaba da ba da haɗin kai har a cimma gurin murƙushe 'yan ta'adda ga baki ɗaya domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Ga duk mai son ba da gudunmuwa ga jami'an tsaro, to ya kira waɗannan lambobi, ko dare ko rana suna aiki. Idan za ku kira sojoji, ku buga lamba 40 40. Idan za ku kira jandarmomi, ku buga lamba 40 00. Mai son kiran Garde Nationale sai buga a lamba 280. Su kuma 'yan sanda ku kira su a lamba 83 83. Allah ya albarkaci ƙasarmu Nijar, Allah ya kare ta, ya ba jami'an tsaron ƙasarmu nasara dare da rana. Jinjina ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar saboda juriya da goyon bayan da suke ba jami'an tsaro.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka taimaka muna bisa kan na'urori daban-daban, Ibrahim ne wadda za ta haɗa muna rahotanni, ita ake kira da ita Salamatu, wanda ya shirya na gabatar shine Alhaji Abubakar Bizo. Ni Fati Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi, sai idan mai kowa mai komi ya yarda gobe inda za ku tarbe mu da sababbin labaran da rahotanni. Ma'asalam.